Malam, tambaya na ita ce, mahaifiyarmu tana nuna bambanci tsakanina da yayana, don Allah menene matsayin wannan a musulunci, kuma me ya dace ni na yi? To, na farko, babu kokonto nuna bambanci tsakanin ‘ya'ya in babu dalili na shari'a haramun ne a musulunci. Yadda aka ce mai gida ya adalci wa iyalansa, haka kuma aka ce ya adalci wa ‘ya'yansa, sai dai in akwai dalili na shari'a. Idan muka duba cikin Fatawa Islamiyya na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 3, namba na 30, yana cewa la yajuzu lil insan ay yufaddila abna'ahu ala ba'din. Shine baya halatta ga uba ko ga mutum ko ga uwa ko ga uba ko ga wani ya fifita sashin ‘ya'ya akan sashe, bi ma'ana la yufaddilu ba'd abna'ihi ala ba'd. Baya halatta mutum ya ɗauki wasu ‘ya'ya ya fifita su akan wani ɓangare, dole sai dai akwai dalili na shari'a. Misali, dalili na shari'a, uba ya ce duk ɗan da ya haddace izu 10 zai saya masa kaza, duk wanda ya hada haddan Qur'ani zai kai shi umra ko aikin hajji, sai wani ya haddace wani bai yi ba. Idan aka kai wanda ya yi wannan ba a yi laifi ba, fifita ba ne. Ko wani bai da lafiya yana buƙatar magani, wani lafiyarsa kalau, sai aka kula da mara lafiya aka kashe masa kuɗi mai yawa don ya samu lafiya, nan bai zama fifitawa ba. Ko kuma uba ya sa iyaka na dokokin Allah, wanda yake ƙoƙarin salloli 5 akan lokaci, dan da baya fita yawo a dare, wanda baya kaza kaza, ya sa dokoki, wani ya kiyaye wani bai kiyaye ba, a dan aka fifita wanda ya kiyaye dalilin biyayyar da ya babu laifi a kayi, musamman a masa wata kyauta saboda biyayyarsa. Amma anan kuma bai zama daidai a ce abincinsa daban na wannan daban ba, bai zama daidai a ce shi bara a kai shi makaranta mai tsada wannan a kai shi mai arha ba, wannan kuma bai zama dalilin ɗinkin sallah ai wannan mai tsada ai wannan mai arha ba, baya halatta. Ko ‘ya'ya ne biyu, wani iya da wadata da rufin asiri, wani baya da shi, sai a so mai wadata da rufin asiri akan wanda baya da shi, wannan ma ba daidai ba ne. Abun da yake ka'ida shine wanda ya kyautata a masa addu'a na alkhairi. Duk ɗan da ya zo ya kyautata iyayensa, ga kwanan dibino, a ga buhun shinkafa da shuga, a ga ɗan kuɗi, baba ai ce fa ne, ga kaza kaza, Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya kaza da kaza, Allah ya rufa maka asiri, wannan yayi. Kama kar ya zama dalilin saboda iya da wadata ya fi sauran ‘ya'ya kawai dan wadatarsa. Zai iya fin su saboda ya fi su nagarta, ya zama akwai wata ƙauna ta musamman, saboda mutum kowa halinsa ne. Ai Bahaushe ya ce wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Shi ɗa na ƙwarai to na kowa ne. Yanzu yadda aran ma yake kowan ɗa na ƙwarai, daga an ji ai wani mun je da karatu a Abuja yana jan baki, ai karatunsa ana so, sai kaga wani ma anguwarsu ɗaya ne ko gari, sai ce to ai ɗanmu ne. Me dalili? Saboda duk wanda ya abu na nagarta kowa iya so a jingina shi da shi. Amma aka samu ɗan ya je ya yi goge ne wajen wata ɓarna, aka ce shi ne shugaban 'yan luwaɗi, to sai ga ƙanin babansa uwa ɗaya uba ɗayan ana ɗan suwaye, sai ga yana shiru. Sai a taɓo shi, jodo mu an ce ɗanku ne, eh akwai muna da alaƙa haka ta jini, Allah da ya jarabe mu, Allah da ya sauwaƙe, sai ga yana turewa. To ɗabi'ar mutane ne, sun fi sha'awar mutum mai nagarta, suna jansa a jiki. In kana da nagarta, wani ma baka san shi sai ce tare kai karatu ajin ku ɗaya, wani ya ce tare ku yi islamiyya, wani ya ce a shi makwabcinka ne, a wani ya ce ya san gidanku tare ku kai kaza. To idan kana da wani abu na alheri, waɗanda baka sani ba ma suna jingina kansu gare ka, su ce su ɗin kazanka ne, kuma kai baka san su ba saboda nagarta. Amma rashin nagarta kuma zai ta sa wanda ma ya san ka, ka san shi na haƙiƙa, ɗan uwanka, sai yadda ka ya ce a'a mun dai san juna, ba zai dai ce ku ya'yan bafanu ba ne. Hadithin da ke nuna wajibci tsakanin ‘ya'ya ga hadithin Annu'man bin Bashir radiyallahu an, hadithi na Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 2587, da shi babansu Bashir ya yi kyauta ga Nu'man bai ba wa sauran ‘ya'ya ba, ya fifita shi akan saura, irin kyautar da babu dalili na yinta na musamman. Sai je wajen fiyayyen halitta sallallahu alaihi ke cewa na ba wa ɗana wannan kyauta, ina so ka shaida. Sai manzon Allah ya ce a kulla waladika nahaltahu mithla hadha, dukkan ƴaƴanka kayi wa kowa ita wannan kyauta? Sai ya ce a'a. Sai annabi ya ce fattaqullaha wa adilu baina auladikum, ku yi takawa, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Kaga yadda aka ce ku yi adalci tsakanin matanku, sai ya ce to ku yi takawa, fattaqullah, ka ji tsoron Allah, kai biyayya ga Allah, kai adalci tsakanin ƴaƴanka. Annabi sai ya ja kunnensa, A lokacin sai ya ce fala idan, so ni ba zan zama maka shaida akan wannan kyautar ba. Kaga wannan shine illar fifita wani da akan wani. So wajibi ne iyaye su kwatanta adalci tsakanin 'ya'yansu. Wallahu ta'ala a'lam.